Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ware Baiko, kashi na 27 na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Haka Hamida da Nabil suke kwasa amarci, kullum sai soyayya da ƙaunar juna suke yi. A lokacin ne kuma bayan ta dawo daga makaranta ta wuce gidan su Abba, ta roƙe shi akan dan Allah ta kawo takardun Yaya Suleiman da na Karima, sanata ya sama musu aiki, wato yayan Abba, Yaya Ubaidu. Cewa ya babu komai, ai yaya ma yana da hanya sosai a Adamawa, zan mishi magana, kawai ki kawo takardun. Bayan kwana 3 sai gashi Suleiman da Karima sun bata takardun su, an kawo su wajen Abba. Bayan kwana 2 Abba ne ya kira ta ya bata ofa ɗin Karima a Ministry of Land a cikin garin Adamawa inda take aure. Hamida ta dinga murna, ya bata ta Suleiman, shi kuma lecturer ne a wata College of Education. Nan ta dinga godiya. Mimu ta ce, to kin ga ashe ke ce silar samun aikin su. Sun yi karatu tuni, amma ke da kika ki ake dukan ki, yau ke ce kika samo musu aikin yi. Ikon Allah kenan. Wallahi kuwa Mimi, sai gashi ko ta nan nagode wa Allah, ko ban yi karatu ba za su iya riƙe ni. Kowa dama da baiwarsa. Mimi ta ce, insha Allah ma za ki yi. Ba a san ma me za ki zama ba. Ai ni dai na fi so na karanci harkar kashi, gyaran kashi kenan. Ina gama sakandare zan fara karanta harkar nan. Dariya Mimi ce ta ce, ke dai Hamida na ga sanda zaki canja. Dariya ce ta ce, haba, ai na gama canjawa, na yi hankali. Yanzu da ce da ni da tun na tona wa Lila asiri, amma kin ga bana faɗan komai. Mimi ce ta ce, me kike nufi? Ba dai ya karya dokar likita ba? Baras ma kuwa Mimi, ya rukurkushe wannan doka. Ai cewa yayi dakta ne ya ce ya warke. Nan fa Hamida ta fara faɗa mata har da rufe ido da mayafin a baya, wai kunya take ji. Mimi kuwa ranta ne ya ɓaci, nan take ta kwalawa Abba kira. Ganin bai fito ba ta tashi ta faɗa ɗakin shi tana faɗa mishi. Abba ne ya ce, ki rabu da shi, wai likita faɗar Allah ne, ki ƙyale yaro dan Allah ya saka ta wala. Kin ga abin da ya faru a baya, na ki mishi aure, ƙarshe ɗauko mana abin kunya. Ni ina son ganin jikokina. Gaskiya ba zai yiwu ba, Hamida zan ɗauko ta dawo gidan nan. Hamida tana jin duk abin da suke cewa, da sauri ta fice ta shiga mota. Ta tuka ta bar gidan tana cewa haka kawai muna soyayyar mu a raba ni da shi, ai ba zai yiwu ba. Ni wallahi yanzu ba zan iya zama wajen da babu Lila ba. Kullum muna soyayyar mu a ce wani za a ɗauko ni. Mimu kuwa sai jin tashin motar Hamida ta yi. Abba ya ce, to kin gani ko? Ke ko kunya ma ba kya ji kike irin wannan magana a gaban sarkaki. To ai gashi nan ta gudu ta baki. Dan Allah ki ƙyale su, ki daina sa musu ido. Mimi ce ta shiru, ta ma rasa me za ta ce mashi. Yau Monday, yau ne za a fara zama a kotu sauraron karar Basma da Alhaji Abbas ya shigar akan kashe mishi yarinya da ta yi. Su Hamida su suka yi ruwa da tsaki, saboda haka su ne suka hallara ma a zaman farko. Tana zaune a gefen Nabil, kana ganin su kaga masoya. Idan suka kalli juna sai su sakarwa juna murmushi. Basma kawo ta aka yi, ta yi baki, ta rame, ta lalace. Hamida ce ta raɗa wa Lele, ba dan ta nuna min bindiga ba da na tausaya mata, da yanzu sai na ji tausayinta, amma yanzu na ƙi. Ta wani makale ka faɗa. Nabil ne ya ce ba fa magana a kotu. Shiru suka yi, ta sake mashi raɗa ta ce, to shikenan. Ai na san ma idan aka kama ni na yi magana ba za ka bari a tafi da ni ba ko? Ke dai ki shiru, idan ba haka ba babu ruwana. Shari'a aka fara, aka gabatar da hujjoji na komai da komai a gaban alkali. Alkali ya ce, kin ji dukkan hujjojin da aka gabatar, kin gamsu ke kika aikata? Basma ta ce, ƙwarai kuwa ni ce na aikata, kuma har yanzu ina kan bakana. Haka su Nabil kowa sai da ya ba da shaida, yan daba da komai sun tabbatar Basma ce. Hamida kuwa ta yi hankali, ta ba da shaidar iya abin da ta sani. Duk da haka alƙali ya ce sai nan da sati 2 za a dawo bayan an sake bincike, kuma za a kai Basma gwajin ƙwaƙwalwa. Suna fitowa Nabil ya ɗauki ƙanwarsa Fadila wacce ya daɗe rabonsa da ya ganta. Sai dai waya tana can Abuja gidan sanata. Dariya take ta ce, yaya an kawo ni hutu, mun yi hutu, gidanka zan zauna.
Ya ce, "To ga mai gidan nan." Hamida da ke yin magana da Samuwar suna ta surutu ta jiyo ta ce, "Ga Fadilan mu." Fadila ta dinga dariya, ta je wajenta tare da riƙe hannun Hamida. Mimi ta ce, "Mika musu jakar kayanta da aka kawo ta da su, ta je can ku karata a can, dama ta fi son yayanta." Anwar ya ce, "Sai mun zo gidan kafin mu wuce." Ta ce, "Ina jira." Tana zaune a cinyar Nabil. Hamida ta ce, "Ke kin iya direbin ne? Na ga kin wani zauna ce koko a nan kamar za mu ki tuka mu." Dariya suka yi ga baki ɗaya ganin yadda Fadila ta ƙara girma, amma shagwabar tana nan har yanzu. Hamida ce ta karɓi tuƙin ta kai sa har gida. Suna komawa ta yi wa Fadila wanka, ita ma ta yi wanka, suka zauna suka ci abinci. Har dare suna hira su. Sai da dare a nan rigimar take, domin Fadila ta ce a wajen Nabil za ta kwana. Ba za ta kwana a wajen kowa ba, don ta saba inda tana gida a gunshi take kwana. Duk da yanzu ta ƙara wayo ma hakan ne. Sai ga Hamida ta riko hannun Fadila sun shigo ɗaki. Tana zuwa ta faɗa, "Yaya, a wajen ka zan kwana." Dama na san za a yi haka domin rigimammiya ce. Kwanciya ta yi yana ta aikin sa laptop, Hamida tana danne danne a waya, ita kuma tana kwanci. Ba yanda za su yi, hakan suka kwanta. Da ta fara bacci ya ce a kwantar da ita a ƙasa. Hamida ta ce akwai sanyi. Suna kwance da daddare yarinya ta fara ihu za ta sha ruwa. Suna jin ta suka yi banza da ita. Da ya ga dai bayan da zai yi, Hamida ce ta tashi tana cewa, "Ya na iya, bari na je na ɗebo mata ruwan. Dangin miji ko dangin jaraba," cewar Hamida. Nabil ne ya ce, "Dangin nawa ne jaraba? To ka ki a tsane ka ba dole ka yi biyayyar dole ba, a wata dole kike yi. Imana idan a gidanmu ne ba sai na yi bal da yarinya ba." Fadila ce ta kyalkyale da dariya, an ce za a yi bal da yarinya. Na Allah ni je ki haɗu mata, ni ma na gaji da wannan rigimar tata. Haka aka je an kawo mata ruwan kuma ta sa kuka, ita ti take so. Tsaki ya ja ya ce, "Duk su Ammar ne suka bata yarinyar nan. Wai idan yaro ya tashi da daddare yana kukan ruwa, sai a wani haɗa mishi tiya ce ko yunwa yake ji. Yanzu gashi ta biyo ni, duk sai damun mu take yi. Ke gobe gidan Mimu zan mayar da ke wallahi, ba za mu zauna da wannan rigimar ba. Ki zo ki hana mu sakewa a cikin gidanmu." Washe gari bayan ta je makaranta sun dawo suna zaune a falo suna kallo. Wayar ta ce ta yi ringin, Nabil ya miko mata, ta ga Sakina ce. Nan suka gaisa. Ta ce, "Yanzu fa na fara makaranta, zan je in yi NCE, amma na miki murna," cewar Hamida. Iya aure za ta yi jibi, za a ɗaura aure. Hamida ce ta buɗe baki ta ce, "Iyanki ta tsufanta ba ta hakura ba, wai ta gaji da tallan masara," cewar Sakina. Ta ce, "Wani tsohon ne ya same ta zai aura? Amma dai jinya za ta tafi ko? Domin na san karewar tsufa ma ya kusa mutuwa." Cewa ta yi, "Yana da ɗan ƙwarinsa, ki ce kawai zuba ruwa a buta za ta je ta yi." Sakina tana dariya ta ce, "Ai kuwa shi za ta yi, ya sami zuba mishi ruwa a buta. Wai matarsa ce ta mutu, wani tsohon bafulatani ne. Allah ya sanya alkhairi, ko banza ai ta ji ta ci kajin kiwo." Nabil ta ba su gaisa ta ce, "Ango ka sha kamshi, ya mutuniyar tawa?" Ya ce, "Ga ta nan ta yi bulbula binta ta kara kiba, ga kuma tuwa nan subu subu." Dariya ta ce, "Ai na ganta a online, ta turo min hotunanta. Ka iya kiwo." "Na gode," ya furta. "Ka taya ni godiya fa, ta tura min 50,000 wai na jajari." Nabil ne ya ce, "An gode mata, ta kyauta." Ya miƙa wa Hamida wayar. Sakina ta ce, "Ashe su Suleiman an samu ofa shi da Karima, na yi murna wallahi yar uwa." Bayan sun gama waya, Hamida ta kirawo Baffa, yana ta yi wa Hamida godiyar aikin da ta samu yaransa. Ya ce, "Ai Ummi har da kukan murna." Haka suka gama waya cikin farin ciki, tana ta jin daɗin yadda yan uwanta yanzu suke nuna mata. Bayan sati 2 an yi wa Basma gwajin dukkan wata gwaji da za a yi mata na ƙwaƙwalwa. Tas kwakwalwarta take, sannan hujjoji sun tabbata ita ta kashe Basma, sannan ta ƙara tabbatarwa ita ce ta kashe alƙali. Ita ce ta nemi kashe Hamida. Alƙali ne ya tabbatar mata da hukuncin ɗaurin rai da rai. Yayarta ce ta rushe da kuka da dangin su, amma Basma mursisi ko a jikinta. Sai kallon wajen da Hamida take tana maka mata harara. Can ta duro mata ashar, ta kukan kura kamar za ta shako Hamida. Ma'aikatan tsaro ne suka fita da Basma tana ta ɗura wa Hamida ashar. Hamida kuwa ta kwantar da kanta a jikin Nabil tana ta faman yi wa Basma gwalo.
Alkali ne ya nuna ta ya ce, "Ke zan yanke miki hukuncin bulala 100 akan gwalan da kike ta yi mata. Kullum fa ina kallon ki, in dai an shigo kotun nan kin dinga yi wa Basma gwalo kenan." Alkali ne ya miƙe, kowa ya fito ana ta murna. Dangin Basma kuwa sai kuka suke yi. Yau ne Mimi ta karɓi Fadila ta koma wajenta. Hamida tana dawowa daga Islamiyya ta damu Nabil sai ya bata labarinsa da rayuwarsa. Suna kwance bayan sun yi shirin bacci tana jikinsa. Ya ce, "Kamar yadda kika sani, sunana Nabil Alamin Lele. Asalinmu Fulani ne masu jajayen shanu. Mu kaf zuri'anmu ba sa kiwon fararen shanu sai jajaye. Wasu ma jajaye ake cewa a irin wannan Fulanin. Fulanin Cameroon ne mu wai in ji manya. Amma asalinmu dai baƙi ne, har Cameroon zuwa kakanninmu suka yi." Hamida ce ta ce, "Lalle to da ganin ku kun yi kalar Larabawa." Ya ce, "Oho dai, Najeriya kuma wai an ce asalin zuwan kakanninmu, to kakannin kakanni ne wata a ciki. Wai te kambun baka sun yi fada da wata ta ce za ki gani. Shikenan wai washe gari aka ga matar ta kwanta cuta. Shine a ƙauyen suka haɗu za su kashe ta. Tana ta kuka ta ce wallahi ita ba ta mata komai ba, sawun ɓarawo ta taka." Hamida ce ta dafe ƙirji, kar da ya ce dangin mayu na shigo, na ga ta kaina, gwara ka auri ɓarawo akan maye. Nabil ya tuntsire da dariya ce, "Ke kika sani, ita dai da ta ce za ta gani an ce ba abin da ya mata, kawai ta faɗa ne aka samu akasi." Ganin haka dangi da yawa suka gudu suka dawo Najeriya. Sun zauna a Tudun Wada ne na Kano, suka dinga hayayyafa, wasu kuma suna mutuwa har aka haifi kakanninmu Sara da Malam Adamu. Su ma auren dangi aka haɗa suka haifi iyayenmu. Kawu Ubaidu suka fara haifa, sai Al'amin Abba, sai kawu Sanato Abbas, su uku kenan rak. Su kawu sun taso su ma kakanninsu duk sun mutu, iyayensu suna son boko, suka tsatsaya musu har suka gama sakandare da diploma. Sannan aka zaɓa musu mata a dangi, aka haɗa a auren zumunci. Abba ne kaɗai yake da budurwa a dangi, Mimi kawai aka bashi ita. Aka yi musu auren gata, kowanne aka gina mishi gida a cikin garin Kaduna. Sun ce can suke son rayuwa, kowanne da gidansa. Kawu Ubaidu sai da ya haifi yara uku, kawu Sanato ya haifi yara biyu. Sannan Mimi ta samu ciki ta haife ni. Shi yasa dangi suka samu Lele. Aka haife ni santa lele, na fi kowa kyau a zuri'ar mu saboda tsananin kyawun Mimi, ga Abba ma mai kyau. Shi yasa na zo a haka na. Hamida ce ta dariya. A shekara kuma iyayen Safa suka rasu, mota ce ta bige sun je unguwa wajen tsallaka titi. Mota ta gaba da su. Lokacin da aka saka na firamare, lokacin Abba suka siyar da gadon su mai uban yawa suka tafi Turai ƙaro karatu. Har suka gama digiri, lokacin na kusa gama firamare. Suka koma masters, lokacin kuma na shiga sakandare. Suna dawowa Ubaidi ya zama babban likita. Ya gina katon asibiti a can Abuja. Hakan ya sa ya tashi da iyalansa ya koma can. Alhaji Abbas tuni ya shiga siyasa, amma duk da haka da sun samu dama suke komawa su karo karatu. Komai nasu na boko ne. In dai kai ba dan boko ba ne baka burge su. Rayuwar Turawa suke yi, amma akwai zumunci, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sun tarbiyyantu da iyalansa kan hakan. Damuwar ɗan uwa ta ɗan uwa ce, kuma kowa baya abu kai tsaye sai ya yi shawara da ɗan uwansa. Ga riƙe sirri, ba sa faɗawa ko matansu su ji. Wani sirrin su su suke riƙe abin su, mata ma ba su ji ba bare yaya, haka suke binnewa, kuma haka suka koya mana muna ƙaunar juna. Babu kyamar talaka ko wani, babu wulakanci. Ni ne ma na ɗan fita daban, bana son surutu. Alhaji Abbas ya fito takarar ciyaman ya ci, a lokacin Abbatin yana lecturing a university. Bayan ciyaman lokacin sai kuma ya fito ɗan takarar majalisar tarayya. Allah ya sa ya ci. Ai da shi da kawu dakta su ne suka ɗaukewa Abba nauyin komai, ganin sun fi shi samu. Ƙarshe ma kawu Abbas a gidansa na girma. A nan ya haɗa mu da yaransa ya tura mu ƙasar waje karatu. Akan ni na yi medicine saboda na fi su ƙwaƙwalwa. Amma da na je can ni na fi son engineering. Abinda na karanta kenan, domin mahaukatan kuɗi suke tura mana. Lokacin Mimi ta haifo min ƙanwa Fadila ina UK. Na sha murna tun kafin mu gama karatu Allah ya haɗa ni da wani kamfani na 'yan China masu aikin titin kwalta.
Muna hira haka suka ga ina da basira, suka ce na zo kamfani ɗinsu za su gwada ƙwazo na. Na je, Allah ya bani nasara, suka bani aikace-aikace na dinga nuna wa yaransu suna aiki, kuma abin ya daidai da yanda suke so. Hakan na riƙa samun kuɗi a wajen su. Ni ma na samu shiya na zuba. Daga nan muka fara. Ina dawowa ƙasar nan na mallaki wasu motocin aiki, wasu kuma su suke bani haya da komai dai da kika sani. Na zo ƙasata ina samun kwangila har Allah ya haɗa ni da ke. Hamida ce ta ce, alhamdulillah, yau na ji tarihin ku. Gashi kawu sanata ya yi sanata har sau biyu, ga kawu Ubaidu shi ma ya bunƙasa. Asibitoci ne da shi kala-kala. Allah ya ƙara nasara. Suna hira su a haka har bacci ya awon gaba da su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.